Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana masu kallo na saurare na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ɗan dama da nake so na yi amfani da shi a wannan lokaci, tambihi ne nake so ɗan yi game da abubuwa da suke wakana yau da gobe a wannan ƙasa kuma a wannan kafa, tun daga Bauchi har zuwa faɗin Najeriya baki ɗaya, game da abin da yake faruwa. Na ga ya dace da ya amfani da wannan dama don yin wasu tambihi, ko Allah Subhanahu wata'ala zai amfanar da mu da su a game da wannan tambihi da nake so in yi. Na farko, ina so da Allah mutane su yi amfani da kunnen basira, su ɗan ba da ɗan lokacin su kaɗan, su ɗan saurara abin da zan ɗan yi magana a kai wanda bayi da yawa game da abin da yake faruwa, musamman ga Imam Idris Bauchi, game da ƙadiyyarsu da gwamnatin Bauchi. Allah ta'ala nake roƙo ya saka malamai da alkhairi, tun daga kan manyan malamanmu irin Sheikh Musa Asadus Sunnah da sauran ire-irensu, har Sheikh Tijjani Guruntum da sauran ire-irensu, daga manya har matasa, game da ƙoƙari da ake ta yi domin ɗinke ɓaraka da ke cikin wannan mas'ala. Ina so wannan saƙo mutane su ɗan yi ƙoƙari su yaɗa shi ko a sharing, saboda saƙon ya isa, bisa wani abu da na yi la'akari da shi ko kuma nake ganin ya dace malamai su ɗauki darasi gangane da abin da yake faruwa. Wasu suna cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa, wato in ka ga wasu abubuwa suna faruwa, to za ka iya ɗaukan darasi cikin faruwan abubuwa, ko kuma mutum ya yi i'tibari domin gujewa faruwar irin waɗannan abubuwa nan gaba. Zan ba ku wani labari game da issue ɗin Malam Idris. Ba don ko ba sai don saboda malamai a wannan ƙasa su ɗau izina game da 'yan siyasan ƙasar nan. Na farko, 'yan siyasan ƙasar nan ba su da imani galiban, ban ce duka ba, galiban masu imani da tausayi a cikinsu da sani ya kamata kaɗa ƙalilan ne. Amma galibinsu ba su da imani game da abin da ya shafi sha'ani na addini da malaman addini. Me nake so in faɗa shi ne, Rigimar Idris Bauchi da gwamnan Bauchi ya ɗauko ya jima, wanda ba zan manta ba, shekara wajen ɗaya da ya wuce baya ko biyu ne, ba zan iya manta wato ainihin hakaito ba, tsakanin ɗaya ko biyu, Malam ya fara samun matsala da shi gwamnatin Bauchi. Ban manta a wannan lokaci na ɗaga waya na kira Dr. Idris Bauchi, muka yi doguwar tattaunawa da shi game da wannan matsala da yake faruwan shi da ƙaura. Wato lokacin ƙaura tun yana tenuwarsa na farko kenan aka fara samun matsala, tun daga kan matsalar ishin masallacin Idi da sauransu. Sai na ɗaga waya sai na kira dakta. Bayan na kira dakta, sai yake gaya min ga asalin yadda rikicin ya fara, wanda wasu maganganun ba su buƙata sai na bayyana su a media, saboda wasu maganganun yana da alaƙa da sirri ne. Take a nan malam ya gaggaya min kuma ya turo min wasu saƙonni ta WhatsApp game da mas'alar, kuma muka yi alƙawari da shi, shi Dr. Idris Bauchi, ya ce min in na saurara in goge saboda sirri ne. To alhamdulillah, bayan na gama saurare kuma na goge, kuma bayan ni ba wanda ya saurari wannan voice ɗin da ya tura min dangane da rikicinsu da gwamnan Bauchi, saboda alhamdulillah ina da kyakkyawa alaƙa da Dr. Idris, kuma mun jima da shi fiye da shekara muna mu'amala a matsayinsa na malami kuma mai da'awa. To na san da dama mutane ba su san wannan ba, wasu na tsammanin mu'amala ta da Dr. Idris wataƙila ko kwanan nan ne da ya shahara a media. Tun kafin Malam Idris ya shahara a media haka muna mu'amala da Malam Idris, kuma ana ba wa juna shawara, ana ƙarfafan juna. Ya gaggaya min komai har na zo wajen karatu a wancan lokaci. Na saki zazzafan saƙo zuwa ga gwamnan Bauchi. Duk wanda ya shiga YouTube zai iya ganin ta, zai ga shekara ɗaya da wani abu da sake saƙon, cewa lalle gwamnatin Bauchi ta ji tsoron Allah game da sha'anin Dr. Idris Bauchi. Na aika wannan saƙo kuma alhamdulillah saƙo ya isa. Kuma muka nuna hatsarin faɗa da malaman addini Game da wannan issue. To abin da na kira malam bayan sakin wannan saƙon na gaya masa, wanda ita ce asalin wannan point ɗin da nake so in kai. Allah mutane su bayar da hankali, ba magana ake ta adawa ba, amma kana da adawa da ni ka aje ta a gefe. In dai kai ka san kai Ahlus sunna ne kuma kana kishin sunna annabi, wannan ba magana bace ta wani ɓangare ko wani ɓangaren fahimta ko usulubi ko wani abu, a'a, magana ce ake yi da malaman addini baki ɗaya, kuma jan hankalin da shawarwari wanda tuni ni na da hango wannan abin saboda gudun me, gudun afkuwar irin wa'innan matsaloli. Sai na kira Malam Idris, na san ko da ya fito ya ga wannan saƙon zai tabbatar muku da an haka. Sai nake ce mishi a shiga ta malam, ya gaya min duk wasu gwagwarmaya da ya har aka samu gwamnatin Bauchi ta samu nasara, ƙaura ya ci zaɓe a wannan jiha. Kuma na ga irin ƙoƙarin da malam ya, wanda shi ƙaura ba zai ƙaryata wannan ba. Malam bayan ya gaya min, sai zuciyata da ƙwaƙwalwata ta hararo min wani abu da irin gudunmawa da irin 'yan siyasa da suke zuwa wajen shi neman ma gudunmawa, wasu lokuta neman gudunmawa har ta kuɗi Malam Idris yana musu, sun san da wannan. Banda gudunmawa ta a zaɓe su, har ta kuɗi sukan zo su nema kuma ya musu a matsayinsa na malamin addini. To irin wannan sai na ga cewa ba so ɗaya ba so biyu ba yana yawan samun matsaloli da gwamnatocin Bauchi. Kuma na ga mutum ne shi mai jama'a da kuma ya samu karɓuwa ta yana da ƙarfin faɗa a ji, kuma ta hanyar wato ainihin karɓuwar da jama'a da da'awarsa ta karɓu ta kafa a wato ainihin jihar Bauchi. Duk wani ɗan siyasa da yake so ya yi nasara, yake so ya kai labari, to sai ya zo ya tuntuɓi Dr. Idris Bauchi ya nemi haɗin kansa. Kuma Dr. Idris zai ba su haɗin kai ya taimake su, kuma daga baya su kwaye mai baya. Sai na ce wa malam a wani lokaci da muke waya da shi, da nake ce mashi zan ba da wani shawara in zai yi wa ɗauka. Tunda siyasan nan ba wani abu ba ne, abu biyu ne siyasa. Na farko jama'a, na biyu kuɗi. Na ce kai Dr. Idris, Allah ya baka jama'a, Allah ya baka kuɗi. Kuma duk wani ɗan siyasa da yake takama yana takama ne da kuɗi da jama'a, wanda galibinsu wasu ma suna takama da wato ainihin kuɗin ne ba jama'a, domin sai sun rakito jama'a. To shi malam yana da jama'a kuma yana da kuɗi kuma yana da ƙarfin faɗa a ji. To a wannan babin sai nake cewa malam, da mutanen nan su zo suna amfani da kai suna kaiwa ga labari, daga ƙarshe su zo suna faɗa da kai, me zai hana tunda harka ce ta siyasa, kana da ɗalibai da dama a ƙasa, ka tada wasu su shiga harkar siyasar nan, a tsayar da su wani lokaci ma ko da ma tunda harka ce ta siyasa, ko da ba da sunanka ba, su tsaya takara, ka goya musu baya ta yadda za a samu gwamna wanda zai zamanto cewa ra'ayinku ɗaya ta addini da kuma taimakon al'umma. Wallahi da na gaya mishi wannan magana ya ce wallahi ƙwarai da gaske wannan tunani ne mai kyau. Malam Idris ya ce min ƙwarai, saboda me wannan ina faɗa ne saboda duk malamai ya zamanto cewa lokaci yayi da ya kamata mu daina boyewa bayan 'yan siyasa. In dai har a ƙasar nan kaman Kwankwaso wanda bai tara jama'ar da malaman addini suke tarawa ba ko suke da shi ko masoya a faɗin ƙasar nan ba, a ce kaman Kwankwaso zai iya tsayar da gwamna kuma gwamna ya ci a jiharsa, ya tsayar da 'yan majalisu kuma su kai labari. Me yasa malamai ba su da damar da kuma su yi irin dabarar da su 'yan siyasa suke su tsayar da nasu 'yan takarkarin su masa kai labari kuma a fito a tallata su? Na gaya wa Dr. Idris a wani lokaci nake ce mishi yana da kyau wannan damar da kake da shi, lokaci ya da ya kamata a daina ɓoyewa bayan wasu 'yan siyasa da ba su san mutuncin malamai ba, ko a riƙa goya musu baya, ko wani ya zo maka da zuciyar imani kamar yadda Bahausa ke cewa wai Musa a zuci, wato Fir'auna a zuci, Musa a baki. Wato mutum ya zamanto da sunan mumuni ne shi ya san ya kamata ya zo ka goya mishi baya, amma da ƙarshe ya zo yana yakan ka. Nace zai fi kyau tunda Allah ya baka kuɗi ya baka jama'a, ka shigar da ɗalibanka harkar siyasar nan, ka taimake su kamar yadda kake taimakon wasu ɗin 'yan siyasa da suke zuwa suke yaudaranka, ta yadda za ka zamanto ka yi fawon da kai ma kana iya tsaye da ɗan takarar kai kai labari, ko da ba gwamna bai je majalisa. Kaga ana da wakilci, wata rana za a tsayar da gwamna kuma ku faɗa a ce a zaɓe sa, kuma da ikon Allah za a zaɓe shi. A wannan babi malam ya nuna min cewa ko shakka babu abu ne wanda yake makabul. Ya ji daɗin wannan shawaran kuma ya ce zai duba yiwuwar haka. To abin da yasa na kawo wannan maganar shine, idan malamai sun ɗauki irin wannan matakan, to zai kawo rage Rena malamai da cin zarafinsu da sunan siyasa a ƙasar nan. In an waye gari muna da wakilai, ba wai kawai sai 'yan iskan gari sun zo sun tara kuɗi, zo kawai abin da suke iya su zo su ce akramakallahu ku ne namu, ku zo ku taimake mu, ku sa jama'a su zaɓe mu ba. A'a, malamai ya zamanto cewa su ma ya zamana cewa sun kai matakin da tunda suna da jama'a, suna da wakilci, ta yadda zai zamana cewa suna da jama'a da za su iya tura kuma tsaye da su takara a kowane fawa a Najeriya. Ya kamata mu gane cewa an wuce lokacin da za mu raka goyon bayan wasu 'yan siyasa daga baya su zo suna yakan mu. Wannan ita ce magana nake so yi, kuma ita ce tattaunawa da muka yi da a Sheikh Dr. Idris tun a wancan lokacin kadiyarsu da wato ainihin gwamnan Bauchi. Saboda haka a wannan babin nake ganin cewa gujewa irin wa'innan wulakanci da kuma wato ainihin cin zarafi da ake wa malaman addini da sunan siyasa, ya kamata ya ɗauki malaman addini su ɗau izina. Abin da ya faru da Dr. Idris bai fi ƙarfi ya faru da kowane irin malami a Najeriya ba. Bai fi ƙarfi to da ku duba ka'idar da aka sa na beli. Kai kana ganin ka'idar belin, kai ka san cewa kawai cewa ake ma kawai ma ba ma za a iya ba da belin nasa ba, amma yaudara kawai aka yi da sunan cewa gashi ana so a ba da belin nasa, amma kuma an sa sharuɗan da yana da wahala su iya cikuwa. Me sharuɗan? Sharaɗi na farko, an ce sharaɗin beli sai an samu daktor na malamin addini kuma ya kai matsayin dakta. Ko shakka babu muna da su, ana da su, don ko Disina, Dr. Disina zai iya wakiltar ahlus sunna a wannan ɓangaren. Ɗaya kenan. Na biyu, sai aka ce sai an samu shahararren ɗan kasuwan da yana da aƙalla jarin da ya kai miliyan 10. Ko shakka babu a wannan babin ba za a rasa ahlus sunna da suke da wannan fawon ba, amma inda suka yi tsiyar ita ce ka'idar da suka sa cewa sai an samu sarki ko hakimi ya saka hannu. To nan ne tsiyar take, a nan tsiyar take. Me na ce a nan tsiyar take? Shine sarakunan nan da hakiman nan a ƙarƙashin wa suke? In dai da gaske so suke sake shi kuma ka'idar su ake cika, shin wannan ka'idar an sa ta, to shin criminal offense ne abubuwan da yayi? Ta'addanci ne? Menene laifin da yayi har da aka sa masa wannan ka'idar? Shine abin tambaya. Kuma an sa ka'idar da wa'inda su ma ɗin bai yiwuwa su iya zartar da abin sai da izinin gwamna, saboda sarakunan da hakiman a ƙarƙashin sa suke. Aga it means kenan an sa ka'idar da zai wahala a iya cika ta. Na farko dai mun san za a iya cika, na biyu za a iya cika, amma na uku abu ne wanda yake da wahala. Why? To saboda haka a wannan babin nake ganin cewa duk abin nan da manufa aka yi shi, kuma ya kamata mu ahlus sunna mu dawo taitayin mu, mu san me muke yi. Ba lokaci ba ne za mu dawo muna faɗa da junanmu ko muna jin haushin mutane, muna jin haushin juna. A lokaci ne da ya kamata mu gane cewa in mas'ala ta faru da ƴan uwanmu, mu gane cewa wannan mas'ala ce da tana iya taɓa kowa. Sannan 'yan siyasa suna samun damar rena cin mutuncin malamin addini idan har ya zama da cewa sauran malamai sun ba da goyon baya, to wannan abin kai sauƙi ne ya zo kansu. Saboda haka a wannan babin shine nake gani dama magana biyu ne. Na farko dai magana game da cewa malamai ya zama da cewa suna da damar da a jihohinsu za su iya tsayar da 'yan takarar da za su wakilce su. Ba wai ya zama cewa kawai mu koma gefe mu ta karatu a masallatayya, mu ta lakcoci, ya zama na cewa harkar siyasar nan an ce mu yi nisance ta ba. Ni dama ina yawan magana cewa manyan malamai ba lalle ba ne a ce su shiga siyasa dumu-dumu, amma ɗalibai muna da duk wani mataki na fannin ƙwarewa na ilimi. Akwai ɗalibai da ahlus sunna da suna da wannan ƙwarewa. Abin da suke so kawai ku ɗaga musu hannu, ku goya musu baya, ko da ba da sunan ku ba, amma ku ne kuke goya musu baya, su je su shiga siyasan nan. Dole zai zama da cewa suna wakiltar malamanmu ne na addini. Saboda haka wannan shine dama ɗan tambihin da nake so in yi, kuma wannan shine saƙon game da abubuwan da suke wakana. Kuma na faɗa muku labarin game da abin da ya faru. Malam Idris muka tattauna da shi game da wannan, na bashi shawara tunda yana da jama'a, yana da kuɗi, kuma Allah ya bashi rufin asiri, yana da damar da yanzu shi ma ya kamata ya sa ɗalibansa harkar siyasar nan saboda gujewa irin wannan wulakancin da za a yi riƙa wa malamai. Kuma wannan magana ba ga Dr. Idris kaɗai ba, ina yin ta ga duk ɗaukacin malaman ahlus sunna na Najeriya game da cewa lokaci yayi da ya kamata cewa malamai ya gaba ya zama da cewa ba wani mufasiki ko wani mashirmanci ɗan biɗa da mutumin da ba a san gabas ɗinsa bare yammansa da za a zo a ce wai za a goyi bayansa a ringa irtikabu a khaffu darraini. Duk wannan lokaci ne da ya kamata mu gane cewa an wuce wannan lokaci.
Yanzu a harkar Kiristanci tafiya, yanzu a Najeriya muna da gwamnoni da 'yan majalisu wanda za a same su wasu fastoci ne. A idan ku aka yi vice president kuma fasto ne a Najeriya. Amma malaman addini ba su da wannan power a Najeriya. Common minister kawai aka ɗauka aka ba malamin addini a Najeriya, ya zama tashin hankali. Duk duniya kowa magana yake, duk Najeriya zagi aka, muna zagi, su ma suna yi. Kafiran na yi, mu muna yi, 'yan bid'an na yi, Ahlus sunnan na yi. Common minister ƙwaya ɗaya aka ɗauka aka bamu. Wannan minista menene, guda nawa take minista? Minista guda nawa take? Wata mas'ala za ta magance mai ƙarfi wanda musulmai za su iya samun power da sauransu na ƙarfin faɗa a ji ko na makamancin wannan? Don minista bai yin abu sai da izinin shugaban ƙasa. Wannan ita ce abin da muke kira akai a koda yaushe. Ina fatan wannan maganar tawa zai sa idan malam ya fito, ina fatan ɗalibansa da sauran wa'inda suke kusa da malam su yi ƙoƙarin ci gaba da tambi, wato faɗakar da malam da irin damar da Allah ya bashi a jihar Bauchi, su yi ƙoƙarin ganin cewa nan gaba ya kamata ba wani ɗan siyasar da za a goya baya, mu muna da namu ɗan takarar da za mu aje a matsayin gwamna. Duk wanda zaka je goya ba baya, wani imani gare ka da amincin cewa ba zai cutar da kai nan gaba ba? Wace imani kake da shi? Wace imanin kake da shi? To kaga kenan mafita kawai, tunda Allah ya ba mutum arziki, ya baka jama'an nan, kana da damar da zaka ce ai kaza kuma da ikon Allah akai labari. To ya wajaba gare mu musulman jihar Bauchi da kuma Ahlus sunnan jihar Bauchi, lalle ko shakka babu su yi wannan tunanin. Kuma ba ina nufin jihar Bauchi kadai ba, duk jihohin Najeriya. Wannan ita ce saƙon. Allah ta'ala muke roƙo ya fito da malam lafiya, ya amintar da mu, ya kuma kawo mana ƙarshen wa'innan fitintunu. Allah subhanahu wata'ala nake roƙo ya wato ainihin kare duk malamanmu daga sharrin masu sharri. Allah ta'ala ya tura musu aniyarsu na cutar da malaman sunna. Wannan ita ce saƙon nawa, kuma ina fata wannan saƙo zai isa zuwa ga shi ko da malam ko da ya fito da sauran baki Ahlus sunna baki ɗaya game da abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Allah.